Ga wasu shawarwarin kare kai guda 15 da hukumar 'yan sandan Najeriya ta bayar.
Kar ka sanya wata takarda a jikin mota da za ta nuna wurin aikinka, musamman ma idan a wurin aikin kai babba ne.
Kada ka sa hoton ɗanka ko na 'ya'yanka sanye da kayan makaranta a shafukan sada zumunta.
Idan ka je wajen taron biki, kar ka dinga liƙa kuɗi. Ka samu wata hanyar da za ka yi wa makaɗan kyauta.
Kada ka je na'urar cire kuɗi ka ciri kuɗi masu yawa, sannan ka dubi idon jama'a ka sa su cikin jaka don ka nuna kai mai kuɗi ne.
Ko da yaushe ya kasance kana goge saƙonnin kuɗi da bankuna suke turo maka, sai dai ya kasance ka riƙe kuɗin a cikin ƙwaƙwalwarka. Sannan ya kasance kana yaga ɗin hada-hadar kuɗin da ka yi a POS da kuma ATM.
Kada ka bi inda yake da duhu ko rashin jama'a. Idan za ka yi haka, ka tabbatar kana tare da wani wanda ka yarda da shi.
Ko da yaushe ka dinga rufe ƙofarka, ko da kuwa za ka fita ka kaso janareto ne.
Kada ka rataye katin shaidar wurin aikinka a wuya in dai ba a wurin aikin kake ba, ba mai buƙatar sanin inda kake aiki in ka fita.
Yana da kyau ka dinga sanar da iyayenka da kuma iyalinka a inda kake da halin da kake ciki a ko da yaushe.
Kada a aiki yaro shi kaɗai waje, a tabbatar an haɗa shi da wani babba.
Kada ya kasance kana nuna kai babba ne a unguwarku ta hanyar yin kyaututtuka da kuma ba da wasu abubuwa a zahiri.
Ka riƙa yi a cikin sirri yafi.
Kada ka dinga kai dare ko maraice a wurin aiki. Idan akwai aikin da ya rage maka, ka je da shi gida ka yi, ko kuma idan ka dawo gobe ka ida.
Har kullum ka riƙa kawo matakan kariya a wuraren da za ka je ko abubuwan da za ka yi.
Ka san irin abubuwan da za ka dinga sanyawa a shafukan sada zumunta game da kanka da kuma iyalanka.